Kishi ko butulci kashi na biyu. Jin wannan bayani na Dr. Uzairu ya sa Munau ficewa daga yanayin mamaki da firgicin abin da ya faru gare ta. Lamarin Abdul ya yi matuƙar ɗaukar hankalinta, ya sanya farin ciki a ranta sosai. Irin farin cikin da bata taɓa jinsa ba tun da take a rayuwa. Ba komai ne ko ya haifar da wannan farin ciki ba, face jin yadda wannan matashi mai suna Abdul ya nuna damuwarsa a kanta. A daidai lokacin da Munau ta gama fitar da tsammani ga rayuwar farin ciki da jin cewa babu wanda ya ɗauke ta da muhimmanci bare kuma ya sanya damuwarsa a kanta. Sai kuma kwatsam yau gashi wani wanda bata san shi ba, ba kuma ta taɓa ganinsa ba ya nuna damuwa da kulawa gare ta. Wannan ya sa Munau idanun zuciyarta suka rufe, suka kamu da matsanancin son ganin Abdul. Munau ta ce, "Likita, da gaske ne kake gaya min wannan? Dama ina da amfani a rayuwar nan? Dama za a samu wanda zai damu da rayuwata har ya kula da ni?" Sai ko kuka ya ƙwace wa Munau, ta shiga kukan farin ciki, jin cewa wani ya damu da rayuwarta har ya cece ta. Cikin wannan sautin kuka ta ce, "Likita, don Allah ka kira min shi, ina so na gansa ko sau ɗaya ne domin na yi masa godiya, kuma na saka masa da wani abin da shi ma zai yi farin ciki." Dr. Uzairu cikin jin tausayin Munau yake ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, shi ma yana nan zai je har gidanku ya ganki. Amma bincikenmu ya nuna mana kina cikin damuwa sosai, ƙwaƙwalwarki har ta kusa bugawa saboda matsanancin damuwa da yake ciki. Menene yasa kike saka kanki a damuwa ne?" Ya tambaye ta. Munau ta yi tsayi, bakinta ya rufe, gabanta ya faɗi lokacin da ta ji wannan tambaya wacce ta tuno mata da Baba Yabi da kuma irin rayuwar da take yi. Nan fa ta fara yi wa Dr. Uzairu bayanin rayuwar da take yi da kuma irin ƙuncin da take shiga a rayuwarta. Sosai likita ya tausaya mata da jin wannan rayuwa da huƙubar rayuwa da take fuskanta a zamanta da Baba Yabi. Sannan ya tambaye ta inda gidansu yake, ta gaya masa. Sannan ya ba ta shawarwari sosai na yadda za ta tafiyar da rayuwarta. Sannan ya ce, "Sannan ina so ki kwantar da hankalinki. Insha Allah zan haɗa ki da Abdul, mutumin kirki ne. Yana so ya taimake ki domin ya taɓa ganin ki kuna yawon bara tun ma kafin yanzu. Kuma tun wancan lokacin ya tausaya miki kamar yadda ya faɗa mini saboda rayuwar da ya fahimci kina ciki. Zuwa yanzu ban san abin da yake cikin ransa ba, amma zan yi ƙoƙarin ganin kun haɗu da shi da zarar ya dawo." Wannan kenan. To suna tsaka da wannan magana da Munau, sai kuwa ga tawagar lafiya daga hukumar lafiya ta jihar Kano sun bayyana a asibitin, fuskokinsu rufe da takunkumi da safar hannu da suka sha da kuma wata doguwar rigar leda mai kauri. Fuskar su da babban tabarau irin na likitoci da ke ba su kariya daga kowace barazanar ƙwayar cuta. Wannan zuwa da jami'an lafiya suka yi kai tsaye zuwa ofishin babban likitan asibitin, wato Dr. Uzairu. Hakan ya sa dole Munau ta fito domin ba su sararin tattaunawa. Suka yi tattaunawar gaggawa da Dr. Uzairu, wanda shi ne babban likita na wannan asibiti. Suka bayyana masa ɓullar sabuwar wata cuta wacce ake kira da coronavirus, wato COVID-19. Ɓullar wannan ƙwayar cuta ya sa aka sauya duk tsarin asibitoci gaba ɗaya na shige da fice da kuma yanayin aiki da kuma duba mara lafiya. Hankalin jama'a da kuma likitoci ya tashi sosai saboda illar wannan cuta. Ko'ina cikin duniya lamarin ya yaɗu, aka shiga rayuwar ɗarɗar, abubuwa suka tsaya cak. Wannan dalili kuwa shi ne ya sa aka sallami duk wani mara lafiya da ya samu sauƙi domin bayar da tazara a tsakanin majinyata. Aka kuma taƙaita shige da ficen mutane cikin kowane asibiti. Cikin kiɗima da tashin hankali Munau ta kasance lokacin da Dr. Uzairu ya mata bayanin lamarin da ya kunno kai babu shiri. Da haka ya sallame ta akan ta tafi gida, Abdul zai je har gidansu ya same ta su gana. Munau har da kuka take faɗin, Likita, ka taimaka min, wallahi na fitar da rayuwar gidanmu, ba zan iya komawa ba. Na gwammace kowace iriyar rayuwa akan na koma na ci gaba da rayuwa da Baba Yabi. Ku ƙyale ni a asibitin don Allah. Yanayin da ake ciki a wannan hali ya girmi wanda Dr. Uzairu zai samu nutsuwa da sukunin sauraron Munau bare ya fahimci me take cewa. Da haka ya bata 10,000 ya ce ta yi kuɗin mashin ta tafi gida. Munau ta nace tana so ta yi masa bayani, amma dole ta haƙura da ta ga babu dama. Likita ya bata haƙuri ya ce ta tafi gida. Haka Munau ta bi sahun sauran jama'a suka fito daga asibitin, ba don ranta ya so ba. Ko da Munau ta fita bata iya zuwa ko ina ba, sai ta tsaya a bakin asibitin saboda rashin samun ƙwarin gwiwa akan inda za ta nufa. Wani shago ta ƙarasa inda ake siyar da hijabai da jakunkuna da takalma na mata. Cikin 10,000 da Dr. Uzairu ya bata, ta ɗauki 3,000 ta sayi hijabi ta saka. Saboda har zuwa wannan lokaci babu hijabi a jikinta. Daga ita sai rigar jasi da Abdul ya siya mata, wacce aka saka mata a daren da ya kawo ta wannan asibiti. Cike da sake-sake farin ruhin Munau, ta tsinci kanta cikin firgici da matsananciyar damuwa. Allah ya gani ko kaɗan ba ta ƙaunar komawa gidansu domin ta gaji da rayuwa da Baba Yabi da kuma sauran 'yan gidan. Wani ƙarin damuwar kuma a kan Munau shi ne yadda ta kamu da matsanancin son ganin Abdul. A yanzu babu abin da take fata sai ganinsa. Sai dai har yanzu ita kanta ba ta san menene dalilin da ya sa take son ganin nasa ba. Abu ɗaya ta sani a kan yanayin da take ciki a kansa, wato ya damu da ita da yadda ya nuna kulawa har ya nuna kulawa da rayuwarta ya cece ta ya kuma tsaya a kan lamarinta don ganin ta samu lafiya da natsuwa a lokacin da ta fidda tsammanin samun wanda ya damu da rayuwar tata. Hakan shi ne ya sa ta kamu da begen ganinsa domin ta ga wane ne shi ɗin. Munau ta zabga wani uban tagumi a zaune ta luluƙa duniyar tunani. Ji take a ranta ina ma a ce ga Abdul a yanzu domin ta tabbatar da maganganun da likita ya faɗa a kansa na cewar ya damu da rayuwarta. Shin za ta ga hakan a fuskarsa ko kuwa a cikin kalamansa za ta tsince su? Ko kuwa dai haɗuwar tasu za ta haifar da wani yanayi ne na musamman? Tana tsaka da wannan tunane-tunane lokacin da ta tuno da maganar Dr. Uzairu cewar Abdul ya tafi asibitin Dala an kwantar da yayarsa a can. Sai kuwa ta miƙe tsaye zumbur, har da fara'a ɗauke a fuskarta ta yanke shawarar zuwa asibitin na Dala ko za ta haɗu da shi a can. Nan fa Munau ta fara tambayar mutane ina ne asibitin Dala, har wasu suka fara yi mata dariya, wasu kuma suna jin haushin tambayar saboda tambayar ta yi musu wani iri. Suna ganin wanda ke neman asibitin Dala me ya kawo shi Waziri Gidaɗo? Idan da gaske ne ai a daidaita sahu za ta tsallaka hannun tafiya ta tare ta hau. Mutum na ƙarshe da ta tambaya shi ne wanda ya mata tambaya da, "Baiwar Allah, baki san unguwar Dala ba ne kike tambayar asibitin a nan?" Munau ta ce, "Eh wallahi ban sani ba, ka taimaka min. Wani nake nema shi ne aka ce yana can, don haka nake son zuwa, ni baƙuwa ce." Ya ce, "To na gane. Yanzu ki tsallaka wancan hannun." Ya nuna mata da hannu, wato hannun tafiya inda ababen hawa ke wucewa. Sannan ya ci gaba da faɗin, "Idan kika tsallaka sai ki tsayar da adaidaita sahu ki ce ya kai ki kwanar Dala bakin asibiti. Idan kika gaya masa haka to har ƙofar asibitin zai kai ki." To masu sauraro, za mu kwana a nan sai kuma da ku a episode na gaba. Sunana Ɗan Malam Babura da na rubuta kuma nake karantowa. Ku ci gaba da kasancewa da ni a koda yaushe a cikin wannan tasha ta Babura Hausa TV, inda za ku ci gaba da samun daɗaɗɗen littattafan Hausa masu ilmantarwa tare da nishaɗantarwa. Ga baƙin zuwa wannan tasha, sai ku yi mana subscribe, ku yi like, ku taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shiri a kan lokaci. Mun gode.